Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Ba Santa Nake Ba, wanda Hasina Autar Manya ta wallafa. Da wani irin sauri Aliyu ya shiga cikin falon ya samu Basma a zaune, daga ta yi cak ya nufi master bedroom ɗinsa da shi. Abin da bai taɓa yi mata batun tsawon shekarunsu yau shi ya yi. Sai da ya sauke abin da yake ji game da Ummu akan Basma. Tsayin minti 30 tana jikinsa kafin ya zare ta a hankali ya miƙe kamar wanda kwai ya fashewa. Ya yi hanyar ban ɗaki ya gyara jikinsa ya fito, lokacin ba ta ɗakin. Ta gudu nata ɗakin. Murmushi mai kyau ya saki tare da fara goge jikinsa, ya sanya singlet da dogon farin wando ya kwanta. Ya jima yana tunanin duniya kafin bacci ya ɗauke shi. Ba shi ne tashi ba sai washe gari, kasancewar weekend ce. Hakan ya sa bai fita ko ina ba, yana ɗakinsa tun bayan sallar asuba ya yi kwanciyarsa, ba shi ne ya fito ba sai ƙarfe 12, ya yi breakfast da tea da bread ya wuce gidan Ammi. A nan ya ɗauki tsawon lokaci suna tattaunawa da ita akan tsarin bikin, shi dai bai da magana, daga um sai a'a. Har ya yi la'asar a nan sannan ya wuce gida. Ranar ya ga iya yi wajen Basma, sai nan nan take yi da shi. Ranar ta kasance masa rana mai tsayawa a zuciyarsa domin sun gudanar da soyayya kamar babu gobe. Duk da shan ƙanshin da yake mata, hakan bai hana shi kyautata mata ba. Washe gari ta kama ranar Lahadi, tun wajen ƙarfe 8 na safiya kawo Abubakar ya yi wa Abba waya akan za su wuce Kano. Fatan alkhairi Abba ya yi musu, sannan ya ce wa da Ammi ya kamata ta faɗa wa Hajja zuwan su kawo Abubakar. Babu musu Ammi ta kirawo Hajja a waya bayan sun gaisa, tana sanar mata zuwan su kawo Aliyun akan neman auren yarinyar take wajenta mai suna Ummul Khairi. Faɗa Hajja ta so mai babu gaira babu dalili. Ta ce da yan sai dai su ga baki bayan ko sanarwa da uban yarinyar ba a yi ba. Mita Hajja ta hauyi wanda ita ta tashi Ummu daga bacci. Ganin Hajja ta zarma yafi ta fice yasa Ummu ta sake jan abin rufa ta ci gaba da baccinta. Gidan su Ummu Hajja ta shiga tana kwala sallama tare da cewa, "Ina Malam Garba Habu, ina neman ka. Duka ku fito, baƙuwa ce ta alheri." Da sauri ba mu ta yayo hijabi ta yi tsakar gida tana cewa, "A'a, lale maraba da Hajja, ki shigo daga ciki mana." Lokacin baba shi ma ya fito daga ɗakinsa. Ido duk kwantsa da alamun daga bacci ya tashi. Washe baki Hajja ta yi tare daga murya yadda Hadiza za ta jiyo ta ce, "To Hassana, wannan zuwan ba na zama ba ne. Na ari bakin ku na ce muku albasa, yanzu haka baki daga Katsina sun taho nema wa jika na auren Ummul Khairi, shi yasa na zo sanar muku domin ku tara 'yan uwan da za su amshi sadaki." Ai da wani gudu Hadiza ta fito tsakar gidan har tana yada zanin jikinta tana cewa, "Ƙur'anin Allah ba isa ba, ina zaune da 'ya'yana na mutunci ba su yi aure ba, sai wata watsatsiya can da ta gama zubarwa a titi za a zo neman aurenta don munafurci." Ta faɗa tana wani irin zundumo ashar. Sakin baki Hajja ta yi tare da kallon Hadizan kafin ta kawar da kai ta rangwada buɗa tana cewa, "Mugun abu, kayi bacci?" Ya ce, "Ban yi ba, ido na biyu." "To bari ki ji Hadiza, ni Hajja Hauwa Bakanuwar Usuli, jika na shine zai auri Ummi da yardar Ubangiji, babu wani dan tsubbin da ya isa ya dakatar da wannan aure tunda Rabbana ya ce kun fayakun. Shi yasa ma na faɗa a tsakar gida domin irin ku ƴan mahaha." Hajja ta faɗa tana ci gaba da buɗa. Ita ko ba mu kuka ta saki tana mai fuskantar alƙibla tana cewa, "Allah na gode maka, ba ni da bakin godiya gare ka. Na gode maka ya Allah, na gode, Allah na gode maka, Allah ka ƙara wa Annabi daraja, amin. Komai nisan jifa ƙasa zai faɗo," ba mu ta faɗa tana mai sakin ƙayataccen murmushi. Shi ko Malam Habu wata dariya ya saki kamar sakar yana cewa, "Hajji Hauwa, mun gode ƙwarai da wannan abin arziki, na gode, na gode." Wani irin dariya Hajja ta saki tare da cewa, "A'a Garba, bar godiya, yaro shi ya ganta ya ce yana so, ba ni na haɗa su ba. Kai na ma yi maka ta bebe, ban san ran da suka haɗu ba, sai da ya zo gidana ita ma ta zo, sannan ya ce ina na santa, na ce masa ai ɗiyata ce Ummi. To ka dai ji, dan wajen Hafsatu ne ɗiyata ta Abuja, yana nan lauya ne mai zaman kansa." Dibi-dibi Hadiza ta so mai tana yarfe hannu tana rantse-rantse, su Basira 'ya'yanta suka fito suka ja ta ɗaki ran nan nasu a haɗe. Hajja ta bi su da laƙar ja'akum ta tofa musu ta dawo da hankalinta kan su baba wanda yake ta ƙoƙarin fita sanarwa da 'yan uwansa waɗanda suke 'yan mazazar. "Dakata Malam Habu, ai yanzu zuwa zaka yi aje a share sitting room ɗin gidana. A wanke shi tsaf a yi shimfiɗa yadda za su zauna tunda bana aje komai a sitting room ɗin." Ba mu ce ta yi ɗaki cikin sauri har tana harɗewa ta taso Sadiya da Kausar suka fito tsakar gida. Ta ce musu su ɗebi ruwa da tsintsiya da omo su shiga gidan Hajja su gyara sitting room ɗin Hajja, baƙi za su zauna waɗanda za su zo kawo kuɗin Ummi. Tsalle su Sadiya suka yi haka suka wuce domin aiwatar da abin da ba mu ta saka su. Sannan ta taso Ihsan ma ta bata kuɗi ta ce ta je ta siyo ruwa katan 3, lemo katan 3 na baƙin. Sannan ta dubi Hajja ta ce mata, "Bara na je gidan mai adashi na na karɓo 10,000 wanda za a bawa baƙin tukuici, sai na zo na kirawo Usaina ta a waya ko." Jikin ba mu duk rawa yake yi don tsananin murna. Buɗa Hajja ta ƙara saki tana cewa, "Babu ragagge sai ƙasashe. Ina mata?
Ku zo ku yi koyi da halin Hassana biyu kyautar Allah, mace mai kama da maza. Jibi abin da namiji ya kamata a ce yayi, ita ce ta zage tana yi. Allah ya yi wa nema albarka Hassana. Allah ya sa sanadin auren Ummi ya zama sanadin hutu a gare ki. Hajja ta karasa tana zabgawa Habu harara wanda yayi ƙofar gida domin nufar wajen ƴan uwansa. Murmushi ba mu ta saki tana cewa, Hajja kenan, ai kowace uwa ta gari burinta ta ga ta aurar da ɗanta wanda ta haifa. Allah na gode maka, zuwa gobe ma zan shiga kasuwa sayayyar abin da ba za a rasa ba. Da farin ciki Hajja ta koma gidanta, lokacin har su Sadiya sun kammala gyaran sitting room ɗin, sun goge tiles ɗin tas bayan sun wanke shi. Sannan suka shimfiɗa tabarmi da daddumai, suka saka turaren tsinke, sannan suka rufo shi suka wuce gida. Lokacin Isan ta shigo da lemukan, don haka su Sadiya suka taimaka mata wajen kaiwa sitting room ɗin gidan Hajja. Shi ko Malam Habu zuwa ya sanarwa da yaya a wajensa tare da amininsa maganar kawo kuɗin Ummi. Sosai suka cika da mamaki, yaushe aka yi neman har aka magantu, yarinyar da bata gabansa. Shi dai Malam Habu farin cikin rabuwa da Ummu ya fi masa komai, haka ya koma gida ya sauya kaya. Duk wani hidimar da namiji yake yi ta karɓar kuɗin auren 'yar shi ba mu ta gabatar, wanda sana'ar take yi ta sai da mai da ita Allah ya dube ta ta yi komai cikin rufin asiri, wanda inda bata sana'ar sai dai a tare a jikunya. Duk wannan budurin da ake yi Ummi ba ta da labari, bata ma tashi ba sai wajen ƙarfe 12 ta yi brush ta zauna tana breakfast, sai dai tana mamakin yadda ta ga Hajja na ta kaiwa da komowa. Alamun girki take yi har ta kammala. Ta zuba jalof ɗin taliya a ƙaton kular abinci, ta haɗe cokula da farantai tare da ƙaton flas ɗin shayi, ta yi waje da su. Wajen ƙarfe 1 na rana manyan motoci guda biyu suka dira ƙofar gidan Hajja. Motocin da sai da suka tsorata mutanen layin, saboda mata har leƙe ake yi don ganin tsala-tsalan motoci. Baba Karama abokin Aliyu shine ya janyo su kawo Abubakar a cikin motar farko, wanda Fahad ɗan kawo Umar ya janyo su kawo Usman da ƙannan baban su Abba a mota ta biyu. Su su takwas ne cif cif, mutane huɗu a motar farko, mutane huɗu a mota ta biyu, sai driver guda biyu Fahad da Baba Karami. Kawo Abubakar, kawo Usman, kawo Umar da kuma ƙannan mahaifansa mutum biyar. Wanda ya kama su su takwas kenan, har su Baba Karami da Fahad su 10 kenan. Baba Karami ne daman ya yi musu jagora zuwa gidan Hajja, don shi ya sani tunda sun sha zuwa da Ali. Yanzu ma shine ya nufi gidan, ya ja ƙofar ya shiga da sallama yana cewa, ina yar tsohuwar kike, ga na nesa sun iso. Da murna Hajja ta fito tana cewa, lale maraba da Muhammadu, barka da zuwanka. Da yake da sunansa na gaskiya take kiransa da shi, kasancewar Baba Karami shi ke auren Saratu kanwar Aliyu mai binsa. Cikin wasa da dariya suka gaisa da Hajja, ta yi masa iso cikin room ɗin. A nan ya fita ya shigo da sukawa Abubakar. Hajja wadda ta gyara sosai cikin nutsuwa ta je suka gaisa da sarakan nata, sannan ta leƙa ƙofar gida, a nan ta ci karo da Sadiya za ta shigo. Ce mata ta yi ta je wajen babanta ta ce masa ga baki sun ƙaraso. Sadiya ta juya, wanda Fahad ya bi da kallo. Tunda ya ga tahowarta yake kallonta, kasancewar yana jikin motarsa ne. Sai da ya ga ƙarasowar Hajja sannan ya je suka gaisa ya koma cikin mota. Da rawar jiki Malam Habu ya ƙarasa wajen ɗan uwansa da abokinsa ya sanar musu zuwan bakin. A tare suka rankayo har sitting room ɗin Hajja. Babu laifi kam lokacin su kawo sun sha ruwa da lemu, har ma wasu sun ɗan tsakuri abincin da Hajja ta kawo musu. Gaishe-gaishe aka fara cikin girma da mutunci, sannan kawo Umaru ya nema wa ɗansa Aliyu auren Ummi a wajen kawunta. Malam Shafi'u wanda suke ɗan mazazar da Malam Habu babu wani ja in ja suka basu, a nan aka yi addu'a tare da miƙa kuɗin aure ₦200,000, sadaki ₦100,000, wanda ya kama 300,000 cif cif. Jikin Malam Habu rawa ya ɗauka, tun a nan idonsa ya raina fata, ya fara ganewa ashe haihuwar 'ya'ya mata akwai riba. Domin har ya hasko yadda zai tara jarin tiredarsa da wannan kuɗin. Cikin neman alfarma kawu Usman ya ce a ba su auren nan da sati 2 masu zuwa. Don tsabar ba da kai Malam Habu ya ce shi ko nan da kwana 3 suka buƙata ma a shirye yake. Takaicin hakan ya sa abokinsa zungurinsa, murmushi kawunsa Abba ya saki ya ce a'a ba a haka, mun dai bar shi nan da sati 1 mai zuwa, a yi addu'a a shafa za mu koma. To hakan ce ta kasance, aka yi addu'a aka shafa. Malam Shafi'u ya kawo 10,000 ba mu ya basu a matsayin tukwici, amma fafur suka ƙi karɓa, sai dai leman da ba mu ta siya da ruwa abokin Malam Habu ya ɗauka ya sa musu a mota. Sallama suka yi da Hajja suka wuce cike da farin ciki. An tsaida maganar auren Ummu da Aliyu nan da sati 1 masu zuwa. Malam Habu ya yi gidansa da kuɗin a jakar da suka zubo. Bayan ya karɓa a wajen abokinsa, sannan saboda tsabar mugunta ya ce wa yayansa wai su riƙe wannan 10,000 da ba mu ta bayar. A tsakar gida ya dakata yana kiran ba mu. Muryarsa duk ta karaɗe tsakar gidan, cikin sauri ba mu ta tsakar gidan saboda kiran nasa kiran na ɗaga hankali. A gabansa ta ja kujera 'yar tsugunno ta zauna, shi kuma sai ya nemi dakalin rijiya ya zauna.
Wannan jaka ya ɗauko ya buɗe ta, bakin fal da murna. Zaro idanu ba mu ta yi tana kallon ruwan kuɗi waɗanda bata taɓa ganin irinsu ba, wanda tunda ta zo duniya, saboda bata taso a gidan masu wadata ba, hakan yasa ba taɓa yin gama da wannan kuɗi ba. Hassana, yarki ta yi goshi, wato ko a tarihi ban taɓa ganin wadda ta yi goshin Ummul Khairu ba. Lallai ta cika Ummul Khairu uwar alkhairi. Dubi nan, duk kuɗin aurenta ne da sadakinta. Sun kuyawa ba mu ta yi tana kallon kuɗin tana ƙara zare idanu. Ba da ban Hajja ta ce jikanta ba ne, da sai ta ce sayar mata da kan ɗiya za a yi. Gyara zip ɗin jakar yayi tare da mayar da ita a saman cinyarsa. Sannan ya ce wa bamu, "Alhamdulillah, dukan yabo da godiya sun tabbata ga sarki Allah. Hakika Allah shine abun godiya a ko ina kuma a ko da yaushe. Saboda haka waɗannan kuɗaɗen ni zan ɗauke su na juya su na tada jarin tireda ta. Kin gama dinga samun na cefane a ciki." Tunda ya soma faɗin haka ba mu take kallon sa, bata ce masa ƙala ba har ya kai aya, sannan ta ce, "Haba malam, ko a gidan jahilai ban taɓa ganin inda aka yi haka ba. A kuɗin aure akwai na gaisuwar iyaye, akwai kuma kuɗin aure, sannan akwai na sadaki. Na gaisuwar iyaye shine za mu raba, na aure kuma a je a saiwa yarinya wani abun, na sadaki kuma haƙƙinta ne halak malak, ba mu da wani ƙarfi a kansa idan har ba wannan yarinya ce ta bar mana ba. To bare mu da ba mu da ƙarfi, ai kamata yayi a raba kuɗin nan a sai abin da ya dace. Sannan mu ware na hidimar biki, tunda abin ya zo gab. Kai a matsayinka na uba baka yi yunƙurin yi mata wani abun ƙwazo a gani ba, sai ƙoƙarin handama da babakere." Ta faɗa babu wani tsoro a gare ta, dama an ce mai haƙuri bai iya faɗa ba idan ransa ya ɓaci. "Ikon Allah, Hassana, ni kike gaya waɗannan zafafan maganganun akan kuɗin auren 'yata ta halak ba shegiya ba? To na cinye kuɗin, ko hukuma bata isa ta karɓa ba. Ba zan ba da ko taro ba, a kai ta gidan mijin tsirara. Daman ai a tsirara ta zo duniya, ni fa burina na rabu da alaƙaƙai, ko gidan mafiya ne ta je muddin za ta bar gidana. Haba, ‘ya'ya mata ko jidali, wato bayan gama raino da ɗaukar ragama har da wani kayan ɗaki da wata hidimar sharman biki ko, to ba za a yi ba Hassana. Buɗa ba mu ta sake mai ƙarfi tana tafa hannunta tana masa dariya, sannan ta ce, "Alhamdulillah, daɗi na da gobe saurin zuwa, yau kai da kanka kike cewa Ummi ‘yarka ce ko? Ai ni na ɗauka shegiya ce na yo cikinta a waje na shigo da ita gidan nan. Kai in ban da tsabar rashin kunya ma, har kana da bakin ce musu ‘ya'yanka, ka manta ce min kai na riƙe su har abada ‘ya'yana ne? To alhamdulillah, ko zan haifi ‘ya mace na san wata rana za ta yi min rana. An daina binka da sauƙi malam, tunda baka da kirki, kuma wallahi sai ka ba da kuɗin nan tun kafin a ji mu da kai. Wallahi da ba dan Hajja ta ce ka je wajen karɓar kuɗin Ummi ba, da ba zan bi ta kanka ba. Ni zan samo masu karɓa mata kuɗin, kuma insha Allahu Ummi gidan arziki za ta je ba gidan mafiya ba. Daman na san kwanto kai kaga kuɗi, amma wannan ƙiyayyar taka tana nan a cikin ƙoƙon ranka." Ba mu ta faɗa tana wabtar jakar a hannunsa ta yi ɗakinta da ita. Zabura yayi yana mai cewa, "Hassana, ki zo ki bani kuɗin auren ‘yata, ke wace irin shu'umar mace ce? Haba Hassana, wallahi idan baki bani kuɗin nan ba sai dai ‘yarki ta nemi waliyi ranar ɗaurin aurenta." Shewa ta yi tare da cewa, "Dama ai ba kai ba ne waliyinta, ni zan je wajen ‘yan uwanka su ɗaura mata aure, amma wallahi ba zan bari ka cinye waɗannan kuɗaɗen ba. A tare a ji kunya. Ka san dama kai kunya gaba ka bata ba baya ba." Hadiza ce ta fito tana mai janyo hannunsa cikin kirsa ta ce, "Kai ma dai malam ka san tsintacciyar mage bata mage. Menene zaka ɗaga hankalinka akan auren yar da ta shekara 2 bata gabanka? Waye sani ma ko sai da suka gama shekewarsu da yaron?" Ta faɗa tana mai ƙoƙarin janye shi zuwa ɗakinta. Ai da wani sauri ba mu ta fito tana mai bawa Sadiya ajiyar jakar kuɗin. A gaban Hadiza ta tsaya tare da ce mata, "Ko da a ce zina suke yi kullum da yaron, na ji daɗi da ya fito ya ce zai aure ta, kin ga zina ta yi riba kenan ko? Ta dai fi waɗanda suke kawo maza har sauran ubansu a gama watsewa kuma babu aure. Sannan ta fi waɗanda suke gaban iyayen nasu kyan gani, tunda ta zama fitila a cikin gidan nan, kuma insha Allahu sai kin ci arzikin auren Ummi, yar bakin cikin banza kawai." Ba mu ta faɗa tare da komawa ɗakinta. Sakin baki Hadiza ta yi tana kallon Bamu wadda ta yi mugun bata mamaki, don tunda suke bai taba ganin ta yi mata irin haka ba. "Ki daina mamaki Hadiza, kaɗan kenan daga halin ɗan adam, ke ko ‘yarta za ta je Abuja, ai dole ne ta yi mana haka." Malam ya faɗa yana mai ficewa daga gidan. Ita ko ba mu lissafin kuɗin ta yi cif cif. Ta kuma lissafa abin da za ta yi da su na hidimar auren ‘yar tata, sannan ta yi musu mugun ɓoyo tana jiran Allah ya kawo Inna Usaina ta je kasuwa ita da Sadiya. Wanka Ummu ta shiga, bayan ta fito ta shirya cikin riga da wando na Pakistan, kasancewar Amira ta kawo mata kayanta na can gidan. Tana zaune tana yanke farce Hajja ta shigo ta je mayafi tana cewa, "Ummi, kawo ruwan sanyi mana."
Kallanta Ummu ta yi a nitse ta ce, "A'a, mara sanyi dai Hajja, kin san likitoci sun hana ki shan ruwa mai sanyi ko?" Firfita Hajja take da hannunta tana goge zufa da mayafi saboda babu nefa, ga rana yau ta fito, shine yasa ake zabga mugun zafi a garin. "Kawo min na sha Ummi, duk na gaji saboda zirga-zirga, ke kuma yau bacci kika sha kamar wadda ta yi wani aiki." Dariya Ummu ta yi kurum ta je ta kawo mata ruwan. Hajja ta sha sannan ta ce, "To yau dai mai tarki sai ta koma, an kawo miki kuɗi har da na sadaki, an tsaida magana nan da sati guda za ki tare a gidan Bafa, sai ki je ki ta kunsar takaicin matarsa. Tunda haka kika ji kika gani, daman na ce miki ai tunda ya ce min zai aure ki da gaske yake, kuma Allah ya yi ke matarsa ce." Ƙuri ta yi wa Hajja da ido tana binta da kallo kamar wata sokuwa. Tafin hannunta ta saka ta tallafe kumatunta, wani irin yanayi ta shiga mai wuyar fassara, wai yau ita ce aka kawo kuɗin aurenta har da sadaki, wanda ko a mafarki ba taɓa kawowa za ta auri Aliyu ba. Lallai Allah da girman iko yake. Ba za ki yi magana ba yau Ummi, kin mun ƙuri da idanu kamar shege a rabon gado? Hajja ta faɗa mata hakan tana kallon yanayinta. "To ni Hajja me zan ce bayan kin gama min baki?" Sai kawai ta fara hawaye. Nan suka soma sintiri a idanunta tana saka hannu tana share su. Gaba ɗaya jikinta yayi wani irin sanyi. Duk babu wannan rawar kan tamkar ba Ummu ba. Tashi ta yi zuwa bedroom ɗin Hajja ta yi kwanciyarta akan gado. Tana share hawayenta. Hannunta dafe da saitin zuciyarta tana furta, "Shikenan zan ƙara shiga jarrabawa ta biyu. Allah a wannan karan ka sa ni ce da nasara." Ta faɗa tana share hawayenta. Tsintar kanta ta yi da jin fargaba mai yawa na kasancewa a matar Aliyu, saboda hasko yanayin yadda yake nuna mata zafin kishin matarsa. Murginawa ta yi idanunta yana kallon rufin ɗakin, tana hasko girman zatin kyawun Aliyu. Dogo ne mai siffar ƙarfafan maza, baƙi ne mai ɗaukar idanu, yana da manyan idanu masu wani irin gashi mai yawa. Girarsa cunkus ita ma take da gashi, ga wani saje wanda ya kwanto ya haɗe da gemunsa. Haka nan saman goshinsa akwai taban sallah. A taƙaice dai Aliyu yana da kyau mai tsayawa a zuciya. Ƙirjinta ne yake harbawa saboda tuno azabar da Samir ya gana mata. Sai wata irin damuwa ta shige ta ta yadda za ta fuskanci Aliyu. Kowace mace burinta ta kai budurcinta ɗakin mijinta domin shine cikar ƙimarta. Sai dai ita a mummunar kaddara ta zo ta gifta mata, ta yi mata shamaki da nata budurcin. Kuka take sosai har da shashsheka, tana jin zuciyarta na yi mata zafi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.